Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku cire Gmail account akan duk wata waya da ka taɓa sawa. Saboda a wani lokacin za ka yi login a wata wayan, sannan kuma ka sake zuwa ka hau wata wayan ka sake sawa, kuma ka rabu da wannan wayar. To in dai har ka rabu da wannan wayar, wanda yake tare da wancan wayar zai iya fahimtar me ke abin ka zai riƙa shiga cikin wancan wayan nashi. To abin da zan nuna muku wanda za ku cire wannan account ɗin akan wancan wayan ba tare da kuna tare da wayar a wurin ku ba. Amma kafin mu je ga shirin shine, da Allah idan wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Abin da za ka yi da farko shine, farko abin da ya kamata ka yi, za ka je ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, ka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka kamar haka, wurin da aka danna searching, a gani, sai ka rubuta Gmail, sai ka searching. Sai ka rubuta Gmail, sai ka searching. Kun gani? Idan kana da shi haka zai nuna maka kana da shi. In baka da shi dai, na nuna maka yadda za ka uploading ɗin shi saboda abin ya tafi daidai. Kun gani ko? Kamar haka. Abin da za ku yi na gaba shine sai ka je ka buɗe shi. Bayan ka install ɗin, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe, kun ga already ni ina da shi, saboda haka ba sai na kawo. To daga nan gefe ɓangaren arewa ga hoton account ɗina, sai ka danna kan shi. Ka gani? Idan ka danna kan shi nan, sai ka zo ga wani wuri nan da aka rubuta manage. Kun gani? Sai ka danna akan shi. Kun gane ku? Wurin da aka daga nan kuma sai ku zo ku juya, ku duba, ku nemi security. Kun ga kamar haka? Kun gani ko? Idan kuka nemi security ta nan gurin haka, sai ku zo ƙasa, ku zo ƙasa, ku zo ƙasa. Idan kuka zo dai nan, za ku iya fahimtar cewa duk wani account, duk wani waya da kuka taɓa sawa ko kwamfuta ko wani, zai nuna muku su a nan wuraren. Zai nuna muku cewa kuna da kun yi login akan abu kaza. Kun ga yanzu already ina nawa yana kan waya guda biyu. Yanzu kaga ina so in cire shi akan wannan wayar guda ɗaya. Abin da za ku yi daga nan ƙasa, sai ku zo nan gurin, gashi inda aka rubuta manage, sai ku danna wannan manage ɗin, manage account, sai ku ɗan jira shi. Kun gane ku? Kun ga yanzu ga wanda nake da shi, gashi na yayi alaman ticking. Wannan kuma na riga na rabu da wayar. To abin da za ku yi, kaga sai ku zo ku danna nan gurin guda uku. Gashi nan ya fito muku da wannan. Kawai sai ku je ku yi sign up, sign out. Kun gani? Sai ku je ku danna cewa sign out. Shikenan, kun cire shi kenan. Yanzu babu yanda za a yi wancan ya iya ganin abubuwan ka da suke kan wannan Gmail ɗin. Ta wannan hanyar shine za ku bi ku cire duk wani abu da yake kan Gmail da yake kan wannan ɗin. Idan wannan ya kasance shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana dai alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura bidiyo a rinka sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma, da Allah ku danna like, ku tura ma abokanku domin su ma.